Nana Khadijatu babar annabawa, matar annabi na. Nana Khadijatu babar annabawa, babar annabawa. Khadijatu babar annabawa. Nana Khadijatu babar annabawa, matar annabi na. Nana Khadijatu, yau ma gani na zo da wani baiti zan yi biyawa. Jikanki ne yau ma na bullo da wasu baitoci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Insha Allah, barkanmu da kasancewa da ku a wannan zama na biyu akan karatunmu na Sayyida Khadija uwar muminai, wanda yake zuwan muku daga Safinatun Najati, jihar Jigawa, ƙarƙashin jagorancin Sidi Sharif Al'alawi, wanda da'ira Hubbu Khadija salamullahi alaiha suke fitarwa. Insha Allah, in mai bibiyan mu ya bibiye mu a zama na ɗaya a baya, mun tsaya ne a inda muka ce za mu shiga auren manzon Allah da Sayyida Khadija alaiha salam. Insha Allah zan so karatun zai fi daɗi ga wanda ya saurari baya. Insha Allah za mu ɗora da yardar Allah. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara kusanta mu ga manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka, ya ƙara tabbatar da mu, ya kare mu daga sharrin masu sharri, da wanda zai kasance cuta gare mu, Allah ya kare mu gare shi. Insha Allah, bisa al'ada ya kamata mu fara da ziyara ta Sayyida Khadija ɗin salamullahi alaiha. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummul mu'minin, assalamu alayki ya zawjati sayyidil mursalin, assalamu alayki ya ummu Fatimatu Zahra'u sayyidatun nisa'il alamin, assalamu alayki ya awwalal mu'minat, assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya'i wa nasratuhu mastada'at wa dafa'a anhu a'da'aha, assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagaha assalamu min Allahi jalil, famihallaki bima aulaki Allahu min fadlik, wa sallallahu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah za mu shiga cikin karatun gadan-gadan auren manzon Allah da Sayyida Khadijatul Kubra alayha salam. An rawaito daga Ammar bin Yasir radiyallahu anhu yana cewa na fi kowa sanin auren manzon Allah da Sayyida Khadija bintu Khuwailid, dan na kasance abokin ma'aiki. Wata rana muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi tsakanin Safa da Marwa, sai ga Khadijatu bintu Khuwailid, Allah ya kara mata yadda, tare da ‘yar uwarta Hala. Lokacin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai Hala ta yi wa shi Ammar kenan, ta yi wa Ammar bin Yasir, ta ce mai ya zo gefe. An fahimta? Sai ta ce, ya Ammar, abokinka ba shi da buƙatuwa da auren Khadija ne? Sai Ammar ya ce, wallahi ban sani ba. Sai na koma na gaya wa manzon Allah, in ji Ammar kenan. Sai manzon Allah ya ce mai, koma ka sa mana lokacin da za mu je mu gana da ita. Sai kuwa ya koma ya aikata hakan, ma'ana suka sa rana. Sai ya zo da baffansa bayan sa rana bisa jagorancin Sayyidi Abu Talib, inda ya karɓi aurenta a hannun baffanta Amru ibn Asad kenan. Kasantuwar mahaifinta Kuwailid bin Asad ya rasu. Abin da nake so masu bibiyan masu fahimta a nan shine, kamar yacca muke ta gaya muku tun a baya, bayan ƙoƙarin da Sayyida Khadija ta yi na turo Nafisa da sauransu, sai ya kasance kaddara ta ƙara haɗawa a Sayyida Khadija tare da 'yar uwarta Hala kenan, wadda har bayan wafatin Sayyida Khadija manzon Allah yana ci gaba da kulawa da su. Sai ya kasance Hala ɗin ta ga manzon Allah sallallahu alaihi, to kuma ta san muradin Sayyida Khadija ɗin. Shine har ta yi ƙoƙari ta yi wa wanda ta gan shi tare da manzon Allah kan lalle ai magana a daidaita, a aiko ai abubuwa. Tunda in kun fahimta, kamar yacce na ko da yaushe nake gaya muku, lamarin Sayyida Khadija manzon Allah dole abu ne wanda yake tun daga farko Allah ya ƙaddarta soyayya ɗin. Kamar yacce manzo yake faɗa, an azarta ni da santa, lallai Allah ya azarta ni da santa. Na'am, An fahimci wannan haɗuwa ɗin bayan tunda a karatu na baya an ji yacce wata haɗuwa ɗin daban. Akwai saɓanin masana tarihi akan cewa Sayyida Khadijatul Kubra ta auri manzon Allah tana budurwa ne ko bazawara. Ruwayoyi daga Ahlul Baiti alaihi salam da wasu masanan tarihi sun tabbatar da Khadija, amincin Allah tabbata a gare ta, ta auri manzon Allah sallallahu alaihi tana a budurwa ne. Amma duk sauran matansa ya aure su ne suna zawarawa. Abin da nake so mutane su fahimta, wannan sharrin da ake wa Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, lallai sharrin da ake yi ana yi wa Khadija ne kawai, ma'ana ita ce take ɗauke hujumin, amma sauran matan manzon Allah ne zaurawa in ka ɗauke Mariyatul Qibtiyya. An fahimta? Ita ta haifi Ibrahim kenan. Lallai lallai wannan abu haka yake. Manzon Allah sallallahu alaihi ya auri Sayyida Khadija tana a budurwa ne. Shi yasa kusan a karatu na ɗaya na ce lallai abin da za mu shiga kenan. To in mutum yana neman irin waɗannan abubuwa ya ga saɓanin da kuma hujjoji akan malaman da suka tafi a hakan, inda kamar yacce nake gaya muku, abin ya saɓa wa hankali. Abin ya saɓa wa hankali a ce wai mahaifiyar Sayyida Zahra shugaban da ya fi kowa. Haba dan Allah, haba dan Allah yan uwa, ya kamata a sa hankali mana. Ba wai hujjoji ne babu ba da sauransu. Ina so yanzu mu fara magana ne na hankali, ka sa ka kalla mana. Har wani mara kunya zai ce ba mu koyi da ita, mu koyi da ita kaza da kaza. Ya kamata mutane su sa hankali da ƙwaƙwalwa. Yau ko wata aka ce wannan bazawara ce, sai an dinga nunnunawa, bazawara ce, bazawara ce. An fahimta ai. Gashi fa kowa ya san ma in ma mijinta rasuwa yayi. To in ka ce mana hakan sai aka kaddara, saboda kar abin ya kasance gaba ɗaya, sai suka kaddara, sai suka ce ai mijinta rasuwa yayi, rasuwa yayi, rasuwa yayi kaza da kaza. Aka lodo mata yara wanda abun ma ya saɓa wa lissafi. In muka kalli shi Ibi Abi Talib, ai ya rushe lamarin 'ya'ya. A shi Ibi Abi Talib sai da Zara ce ai, ko akwai wani ɗa bayan ita na Sayyida Khadija? Amma an lodo su Zainab, an lodo su waye, ta zo da su agolanci, ta zo da kaza da kaza. Ba wai mun ce ba ta yi riƙon yara ba, ta yi riƙon yara, amma 'ya'yan 'yan uwarta ne. An fahimta ai. To amma mamakin ma da nake yi wanda tunanin ya kasa ganewa, wai sai ake cewa ai sun an yi auratayya ma tsakaninsu da sahabbai da sauransu. Dan Allah mai hankali ya sa mana mu baje abin tun da ya kasance ya zo a haka. An yi shi Ibi Abi Talib lokacin Umar bai shiga musulunci ba, Usmanu bai shiga musulunci ba, Abubakar bai shiga musulunci ba. To dan Allah mai gidana ko kuma hajiya mai saurare, ta yaya suka auri Zainab da Ummul Kulsum da aka ce manzon Allah yana da su, ko kuma bacin ma yana da su, ta zo da su, in ma ya ne dai ya aka yi suka yi auren, alhalin har aka yi shi Ibi Abi Talib aka sa su manzon Allah a hujumi, har manzon Allah ya fito daga wannan tsawon kwana 1000 da sauransu nan. Ba waye ya shiga? Akwai sahabi Umar, akwai Usmanu ne, akwai Abubakar, akwai wani sahabi da ake takama da shi? Babu shi. Manzon Allah, Imam Ali, Sayyidi Abu Talib, sai kuma wasu daga cikin sauran al'ummatai. Amma lallai lallai ba yacca wannan abu ya kasance haka. An fahimta ai. To irin wannan abubuwan nake so mutane su kalla. Amma to in ya so in muka kalli lamari abin da ya shafi ita ba bazawara ba ce ba, tunda abu ne na hujja da sauransu. Tunda muna nan da ku, wata rana abin da kuke suke takama da shi sun jujjuya addini na a cikin takarda zai tashi ne ya kasance ba shi. Dole sai wanda 'yan gidan ahal, 'yan gidan akwai karatun da dama sai dole Ahlul Baiti ne Allah yake kimsa musu shi, ba wai abu ne na wannan ba. Insha Allahu a farkon ruwaya akwai, a cikin ruwaya farkon ruwaya akwai hujja na farko in aka duba Dala'ilin Nubuwa juz'i na 2 shafi na 71 a cikin Dala'ilin Nubuwa. Ma'ana akan batun Sayyida Khadija ta auri manzon Allah tana shekara 24, manzo yana 25. An haife ta shekara ɗaya kafin shekarar giwaye. An fahimta?
Ina so a fahimci bambancin. An fahimta ai. Sai kuma abu na biyu, akwai littafin Bidaya wan Nihaya, juzu'insa na biyu, shafi na 294 da 295. Shi ma akwai wa'annan bambance-bambancen da suka tabbatar da wannan aure. Akwai na uku, Muhammadu Rasulillahi Siratuhu wa Asruhu fi Hadara, shafi na 45. Na huɗu, akwai littafin Siratun Nabawiyya na Ibn Kasir, juz'i na 1, shafi na 265. Akwai na biyar, Siratul Halabiyya, juz'i na 1, shafi na 140. Wannan duk muna kawo wani littafi ne a mustawa na me? Na ɗalibin ilimi. Kuma na biyu, a mustawa na ɗalibi wanda ba neman ilimi yake ba, shi ɗan saurare ne. Wanda zai ji eh zai yadda, amma saurare ne. A kuma mustawa na wanda ɗan ba ruwa na ɗan ji ne. Saboda in misali hankalinka ka saita shi a mustawar baka tafi akan haka ba, to ka je ka duba littattafan nan. Ba a ja da abu sai an duba an ga a'a, a ce wannan ƙarya yake, na duba kaza kaza. An fahimta? Akwai littafin Ibn Abdul Albarri, shi ma ya kawo wannan, manzo Allah yana 25. Shi ma Al-Zahir ya fito da Ibn Kasir kamar yadda na ambata wannan bambance-bambancen gaba ɗaya. An fahimta? Akwai Ibn Sharishuf daga Al-Sayyid Al-Murtada a cikin Ashafi da sauransu. An fahimta? Ma'ana duk wannan bayanai da nake muku ina kawo littattafai ne na hujja wanda za a je a ga bambance-bambance kala-kala. Wasu ma a nasun ma da masu 37, wasu 30, wasu ce 28, wasu ce tana shekara 22 ne. Dan girma, batu na girma, yaushe ake irin wannan abun ne? Dan mutum bai samu auren mace ba, ba abin da ba zai shirya ba. In ya ga dama zai iya ma zagayawa ya ce karuwa ce, ko ba haka ba ne? To abin da nake so ‘yan uwa su ƙara fahimta, musamman masu saurare, shine wannan fa sai da Khadijan uwar mu'uminai fa aka ci ma. Kamar yadda na karanta muku hadisi a can karatu na farko. Su huɗu ne mata masu daraja: sai da Khadija, sai da Fatima, Asiya matar Fir'auna, sai da Maryam. Haka manzon Allah ya faɗi wa'annan abubuwa. An fahimta? To amma ina mamakin yacce mutum zai tubbure ma akan cewar lallai sai da Khadijatu bazawara ce, ai bazawara ce. To bazawara ce, in zaka je ka auri, kana da wata bazawara nan da kake so ka aura, ka je kawai ka aure ta. Amma ba mustawar ka dinga haɗa kakar mu sai da Khadija da wannan lamari. Shi yasa duk irin wannan ƙarairayi ne yasa suke wasu Sayyidi Abu Talib, Allah ya ƙara mai rahama da kusanci ga Allah, suke ta mai ƙarairayi. Mutumin da baya bacci sai da manzon Allah, baya kaza baya kaza, amma ku zo ku yi ta ƙaƙara mai. Duk duniyan nan wa'annan mutane biyu su suka tallafi wannan addinin ya zo gana. In juninka musulmi ne kai, baka ginu a musuluncin ba sai da lamarin su sai da ka sai da Abu Talib. Ko ka ki ko kakkaso ko yau ka shiga musulunci sai an ba su lada. To ya ka iya? Sun yi san ladanka, ba yacce ka iya. Burinmu shine wannan da'iratu hubbu Khadija alaihi salam ya kasance sako yana isa birni da ƙauye, su sani cewar sai da Khadijatu ba bazawara ba, sai da Khadijatu da matsayinta da sauransu. Ya ci aka danne, yau ga jikokinta sun taso, sai sun fito da darajarta, sai an faɗi kakarsu. Da'iratu Hubbul Batul, da'iratu Fadimiyya, da'iratu kaza, da'iratu Muhammadu Rasulullah, da'iratu ina, da'iratu ina, Qur'aniyun kaza, wannan sako ya ishi kwararo da sauransu. Wannan Fadimatun dai da ake cewa ana so, wannan baiwar Allah da ake cewa ana so, wannan yar annabin da ake cewa ana so, to lallai babar tafi ba bazaura bace. Kar ka kasance kana kushe mahaifiyar masoyiyarka kai baka sani ba. Akwai wanda ba su sani ba, haka suka karanta. Ya kamata mutane su sa kaifin basira da lissafi su kalli abu. Akwai abin da ba sai an zo an karanta ma ba. Haka a makaranta za ta karanta wa yara, sai mala'ika ya shaƙe shi ya ce ya magana, sai ya ƙi, ya ƙara har idan manzon Allah ya ja, ya waye, ya waye, ya matsa shi, ya je gurin Khadija, rufe ni, rufe ni. Haka ake ta karanta yara a makaranta, suna gyaɗa kai. Ana ta cusa musu gurguba aka. Yaushe ake haka? Kai mutunci ne a faɗa haka? Duk Kenan ai ta ƙago hadisai na ƙarya da ƙarya. An ce manzon Allah an farke mai ƙirji, an cire rabon shaiɗan. Wai annabi ne kaɗai mai shaiɗan? Okay, shikenan, sahabbai sun fi annabi kenan. Wani sahabi aka farke wa ƙirji? Wani sahabi aka farke wa ƙirji? Wani annabi aka farke wa ƙirji aka cire rabon shaiɗan? Yau ga ƙarya sai ta ƙare. A zo ai batun fitsari a tsaye, ai ta ƙaƙa wa manzon Allah sharri. Ina za ku je? Akan girman fito da wani sahabi sai a zagi ahlul baiti, a zagi manzon Allah. Tunda a tafiya yacce suke, sahabi ya fi annabi mana, tunda za su ce Allah yana jin kunyar wane sahabi wane, shi yasa in kaza za a yi sai ya saukar da aya. To wani irin sahabi ne wannan? Wani aiki yayi? Mu dai ba mu gan shi ba har a yau a rubuce. To abin da nake so da mutane su fahimta a cikin wannan tafiya irin nasu shine, ya kamata kai da kake amsa masoyin manzon Allah, masoyin Sayyida Khadija, masoyin Sayyida Zahra, ku kasance a tsanake cikin lamari wanda komai naku zai tafi daidai. Dan Allah, wannan roƙo ne muke muku ga masoyan su Sayyida Zahra, ba wai ga wancan ɓangaren ba. Ku damu da lamarin babar Sayyida Fadima, ku damu da lamarinta. Wallahi matan nan hidimar da ta yi, la ilaha illa ita, ta goya musuluncin a zanin goyonta a bayanta. Yaushe ko ce mata kai babar annabawa ce, ka girmanta kamar ka takaita wani abubuwa ne. Allah ya aiko ina gaishe ta, mala'iku suna gaishe ki, na gina miki kaza ne kaza. Amma tsabar takawa irin na wannan baiwar Allah, irin na wannan baiwar Allah, har ta kasance ran da za ta yi wafati kira take yi, tana jin tsoron ta wannan ta tafi ta bar manzon Allah cikin yanayi, ya yi haƙuri in ta takaita akan lamarinsa. Tana hawaye, manzo ya ce, Khadija, ba ki rage ni da komai ba, kin so ni lokacin da aka ƙi ni, kin yi min kaza, kin yi min kaza. To wani irin lamari ne wannan? Addinin ba zai tsayu ba ne sai da lamarinsu, sai dai Abu Ɗalib da sai da Khadija. Shi yasa bayan wafati dole dole manzon Allah ya hijira. To su waye garkuwan nan? A faɗa min, ina suke wa'annan gwanayen da ake magana? Matsayin Sayyida Khadija ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman, ya fi kowane sahabi. Sai yaya? Wallahi ko taka wannan kafar silifar ɗinsa ba su kai ba, ba su kai girma wannan kafar silifar. To ina suka taka a lamarin hidima ga manzon Allah? Kwata-kwata lamarin sun rikice, ka rasa to ina ma za ka ɗora kanka ɗan uwa. Matar da ta sadaukar da dukiyar duka, ta ce na miƙa gida, ta bayar, ta ɗau 'yan aiki, ta yi wa wannan aure, ta tsanci wannan bayan, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, tun kafin lokacin a samar da wa'annan gwanayen naka. Yau a zo maulidi, ana kafin a faɗi ma'aiki an faɗi wani mutumi can daban, an faɗe shi so kaza. Akwai wani mai matsayi sama da ma'aiki a mustawa? Kowane mu'ujiza za ka faɗa ne. Kowane annabi yana ƙasan ma'aiki, kowaye yana ƙasan ma'aiki, duk girman ka, duk waye, a ƙasan ma'aiki kake. Ga waɗanda suka taimaka addinin ya zo, amma su ake kwarewa baya. Ka je ka tambayi mutum sai da Khadija ya zo yana ma dibi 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 dibi. Mata da ya kamata su ya kamata su riƙe wannan lamari. Wallahi tallahi billahi, ina mai muku rantsuwa da Allah, da babu Sayyida Khadijatu da ba za a samu Sayyida Zahra ba. Wace ce ta isa cikin ta ya ɗau Sayyida Zahra? Babu. To ita mahaifiyarta a keɓe take. Wani mujahidanci mace ta yi da za ta isa cikin ta ya ɗau Sayyida Zahra? Da babu Sayyida Khadijatu to da addinin bai kafu ba kenan. Shine manzo Allah yake cewa da dukiyarta addinin ya kafu, da takoban al'addinin ya tsaya, kafuwa tsayawa. To ya kake gani? Macen da ta yi wannan hidimar kake cewa bazawara, kake ci mata mutunci. Yau aka kira mahaifiyarka bazawara, kai za ka fara faɗa. Gashi dai ka san mahaifinka ya sake ta ko kuma baban ku ya rasu. Ya za ka ce bazawara? Ko wannan aka ce bazawara zai aura, a ni dai budurwa kaza. To me kenan? Manzon Allah ne ba kwa so. Dan Allah a gyara, a gyara wannan lamari.
Muna kira, wannan karatu ne a na biyu, kuma karatu yana ɗaukar zafi. Muna ta godiya ga waɗanda suke ta turo mana saƙunƙuna, da kuma waɗanda suke ci gaba da bibiya da taya mu yaɗawa, da kuma waɗanda ma suka yi magana akan suna so su yi tafiya ɗin. Mu tafi cikin da'iratu Hubbu Khadija salamullahi alaiha, mu tafi gaba ɗaya. Dama da'iran mu gaba ɗaya ta ɗauko gaba ɗaya da'iratu Hubbu Khadija, Hubbu Sayyidi Abi Talib wa Aminatu wa Sayyidi Abdullahi. An fahimta ai. To a takaicen takaitawa kenan. A kusan auren manzo Allah sallallahu alaihi haka sai ya kasance tunda wannan maganganu sun kammala, sai dai Abu Talib da sauran baffan manzo Allah sai dai Hamza suka haɗu, aka je wannan ɗaurin aure mai albarka. Aka ɗaura aure, aka yi abin da aka yi. A bisa tafiyan wani ruwan an ce kokiya 9 ne nake tunanin aka bayar a matsayin mustawan abin, kamar darhami za mu ce darhami 40 ne. Bayan gama bukukuwan aure sai manzon Allah sallallahu alaihi ya koma gida, gidan ita sai da Khadija kenan da zama. Shi wannan gida dama mai ɗimbin tarihi ne a cikin musulunci. Gida ne da ya tattara masu karɓan mutane ne marasa galihu da sauran mutane kowanne ne. An fahimta? Auren manzo Allah da Sayyida Khadijatul Kubra ya kasance ne aure ne mai matsayi da daraja. Akwai wanda suka yi ta ƙarairayi wai an sha giya an yi waye. Allah ya isa duk wanda ya wannan ƙaryar. Mu yanzu in ba za ka je ba sai mu gama ka da Allah. Amma in mutum ɗalibi ne na karatu ya kamata ƙwaƙwalwarsa ta kawo mana. Giya kuma, ko da yake na ji wanda ma suke kawowa Imam Ali ma ya sha giya. Wanda aka haife shi cikin musuluncin, ya zo a musuluncin bai san wani abu da ya siffanci bautar gunki ba ko giya. Su gwanayen naku sai da suka gama shan giya da binne ‘ya'yaye mata suka dawo suka yi ci da buguzun, kuka karɓe su a haka. Ba ku san taɓargazar da suka yi ba kala kala kenan. Su wanda suka yi aikin kun watsar da su. To ala halin irin wannan abubuwan mutane ya kamata su fahimce shi. Aka zo aka ɗaura aure, aka ba da sadaki. Kafin ɗaurin aure sai da Khadijatul Kubra a wani ruwayan aka ce ta ɗau sadakin ta ba manzon Allah in an zo ka bayar. Wani ruwayan kuma aka ce a'a, sai di Abu Talib shi ya bayar. To mun tafi a sai di Abu Talib shi ya bayar, wanda dama shine ruwayan Ahlul Baiti. Duk da hauma hauman da suka yi, su dai burinsu su kaskantar da manzon Allah, sai suka ce ita ce ɗin da ta bayar. To sai dai Abu Talib shi ya bayar, in junin ka haushi. Aka zo ɗaurin aure, aka zauna, aka gama abin da za a yi, aka ɗaura. Sai dai Abu Talib ga ɗan uwan mahaifin sai da Khadijatu, aka ce a fara. Shi mahaifin wakilin manzon Allah kenan sai dai Abu Talib ya fara: godiya ta tabbata ga Ubangijin ɗakin Ka'aba, yau gashi alhamdulillah da raina da kaza da kaza zan ga auren ɗan ɗan uwana kaza da kaza. Yayi addu'a, yayi addu'a. To da ba shi musulmi ne, ko kana ja kai yaushe musuluncin ya zo ma? Ana bibiya ma za a ga ku tsofaffin maguzawa ne, sai zuwan su Shehu ne kuka musulunta, ko Shehu Usman, wanda mu dama mu sulsulan mu gaba ɗaya dai. To mu sai dai mu gaya muku, mu jinin Khadija ne na gaske, kuma ba mu fara don mu daina. Aka gama, ya gama godiya ga Ubangiji, shi ma ɗan uwan lamarin ɓangaren sai da aka suka ya gama godiya ga Ubangiji, aka gama, aka gaisa, aka gaisa, aka ƙaddamar da komai yacce ya kamata, aka ba da sadaki. Sai da Khadijatu ta ɗauka ta maiwa da manzan Allah, ta ce gashi ka je kai hidima. Ku ji fakir karamci irin nata. Bayan ta ce je hidima, aka gama abin da za a yi, sai dai Abu Talib suka tashi bayan walima raba ba abubuwan ci. Ba wani abin da ya saba wa shari'a da aka aikata a gurin nan. Aure ne mai tsarki, auren sirrin samun sai da zara ne ba. Fadima ta wuce tunaninku wallahi. In ka ce za ka taɓa Khadija, Fadima kake son taɓa. Ka taɓa Fadima kuma fa, kai ka san lamarinta yana gurin ilahu fa. Ka jibi darajar ta fa, a sama fa aka ɗaura auren fa. Saboda kar ya kasance an haɗa wasu masu girma, sai aka ɗauke uwar aka bar 'yar. Take hira a cikin mahaifiyarta. A ciki take hira, take ɗebe mata kewa. Sai da Khadijatu ta gama ujiza kala kala wallahi.
Babbar mace kenan, attajira ba, mai babbar jaka. Allah ƙara kusanta mu gare su. Abinda nake so mutane su fahimta, bayan wannan manzo ya ta, bayan su sai dai Abu Talib sun tashi za su tafi, suka tashi za su tafi, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi ya yunkura. Wayyo masoyiya kenan, sai da aka je sai ta ce manzo Allah ina za ka je? A siga na soyayya sallallahu alaihi wa alihi. Sai manzo ya ce zan tashi na baffa na da ƴan uwana mu tafi, sakamakon ni ban da muhalli dama da sauransu. Sai da aka je to ai ta ce gidana za mu je, gidana naka ne, ni taka ce, da mallakan ma kaina dukiya kaza kaza, ta lissafa. Allah ya ƙara mata yadda. To sai yaya? Munafukai kuma kalli kalli ana abubuwan da ake. Aka je lamari aka yi rakiya da sauransu da komai. Ya tabbata Abu Ɗalib ya farin ciki, ya yi yanka iya yanka malam. An sha shagali, ya ce kamata daidai shari'a. Aka gama aure wannan a ran da aka ɗaura, a ranar mataye suka ƙaurace wa Sayyida Khadijatu. Matayen Maka duk suka ƙaurace. Ta auri manzon Allah, kin aure ba shi da kuɗi, ga masu kuɗi nan sun ce kaza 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 kaza, suka taimaka wajen ce mata bazawara. Nufin su da ba a aurenta ba, ta ina za a same mu? Ai da ba mu ba mu dai. Amma abin da nake so ƴan uwa mu ƙara fahimta kenan, ƴan uwa mu fahimci wannan saƙo. Matan sai suka ƙaurace mata, kin auri kaza, kin auri kaza. Ko a yanzu ne mace in ta ƙi wannan za a ce ke masu kuɗi sun zo kaza, to waye ma zai ta yin ta kaza kaza. Tunda ƙawayenta manyan mutane ne da kuma bacin 'ya'yan manyan mutane, ta kasance ya ce mai mutunci, ana kiranta da ɗayira. To hakan dai ya ɓata musu rai, sai ya kasance lamarin ya tafi a haka. Daga ƙarshe me ya faru? Sai suka ƙaurace, suka tafi suka batta. Sai da Khadijatu cikin tunani da sauransu, kowa ta ƙi zuwa, an ƙi kaza kaza, an ƙi kaza. Kawai sai da da manzo da sai da Khadijatu da Imamu Ali, Allah ƙara masa yadda, da mahaifinsa da sai da Hamza kawai. An fahimta, an san cewar ai sai da Khadija da Imam Ali da manzon Allah shekara nawa suka yi suna sallah, suna sallah tare da manzon Allah, babu mai yin sallah. To ya za ku yi? Kan a saukar da komai kenan ɗanye ɗanye, wanda dama su ruhinsu a haka yake, su samammu ne. Manzon Allah a narke yake a jikin Annabi Adamu, sai da aka je su narke take a jikin wa na Hawwa'u. Sai yaya? Haka Allah ya kaddara, ba shi a rubuce a ramma. Kai ma hajubi ne, ba za ka gane. Dama ba kaucewa aka sai ka gane. Ala ayyi halin irin wayannan abubuwan zan takaita a bayan auren sunan da kuma wayannan ruwayoyi na littattafai. Za mu so mutum ya duba, kuma mutum zai iya neman mu bisa tambaya ne ko babu da take indiya kan sai da Khadija ne. Komai ka tambaya, jikanta ne yake isar da saƙonta. An fahimta ai. A nan zan tsaya, za mu tashi ne a me? Matan Maka sun ƙaurace mata bayan auren manta da manzan Allah. To matan Maka sun ƙaurace mata bayan aurenta da manzan Allah, me ya faru kenan? Za mu tsaya a nan insha Allahul azim. Muna roƙon Allah ya taimake mu wajen isar da wannan saƙo, ya sa mutane su fahimta su hankaltu ta silar wannan saƙo. Mai karatu Sidi Abu Narjisa, garkuwar Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam. Ita ba bazawara bace, tana budurwa annabi ya aure ta. Daga wannan da'ira mai albarka ta da'iratu Hubbu Khadija alaiha salam, ƙarƙashin Safinatun Najati, bisa jagorancin Sidi Sharif Al'alawi, shugaban ɗariƙar Fadimiyya na ƙarni 15. Za a iya turo mana da tambayoyi ta lambobi kamar haka: 09039663300 ko kuma 08091774018 ko kuma 07017714229 ko kuma Facebook ko Instagram ko Twitter ko YouTube channel ɗinmu mai suna Sayyida Khadija Services, ko kuma ta Facebook a yi mana comment, duk babu damuwa, ko kuma ta WhatsApp number namu 08091774018. Insha Allah ci gaba da kasancewa da mu, kuma muna godiya ga wanda suke ta tururuwa wajen ya za a yi kasance Ɗaya daga cikin ma'aikata wanda za a tafi cikin lamarin nan, har yau ƙofa buɗe take, ko muna karɓar ku, muna maraba da ku. Allah ya sa mu a ceton Sayyida Khadija. Allah ya sa mu zamanto silar ceto mutane daga cin mutuncin da suke wa Sayyida Khadijatu. Mawaƙa muna ta kira, muna ta kira, ai waƙar Khadija, a waƙe Khadija. In akwai abin da ya yi duhu, ya shiga duhu, ai mana magana, kar a ɗau girman kai. Sayyida Khadijatu ce a saman komai, hidimar mu dan ita ne. Daga nan ko bangon duniya ne ka kira mu maulidinta, ka in dai ka shirya domin Khadijan, Khadijan za ka yi wa, so kake a faɗi Khadijan. Dan Allah mutane ku kira mu, za mu zo. Garin masoyi baya nisa. A nan nake karkarewa, ni almajirinku Sidi Abu Narjisa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi ɗayyibin ɗahirin. Assalatu wassalamu alaiki ya Khadijatul Kubra.